Assalamu alaikum mai sauraro, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, inda kuka ji cewa shahararren mawaƙin siyasar nan Rarara ya yi tattaki har zuwa ofishin Pantami. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Bayan isar sasa ne ofishin Pantami, ya ce akwai wata ganawa ta sirri da za su gudanar tsakanin Rarara da Pantami. Ba don komai ne Rarara ya ce yana so su yi wannan magana ta sirri ba, sai dan Rarara yana so a sa shi a cikin addu'a. Pantami ya karɓi wannan roƙo na Rarara, inda ya ce insha Allahu ba za a yi ƙasa a gwiwa ba, za a dinga sa shi a addu'o'in da za a dinga gudanarwa a masallatai. Inda yake cewa ya kamata shi ma ya tashi tsayin daka da addu'o'i da sauran abubuwa, inda yake cewa ya kamata a ce an yi magana ga shugabannin wannan ƙasa tamu domin tallafawa mutane wajen rage wannan tsadar fetur da ake gudana a Najeriya. Ba don komai ne Prof. Pantami ya faɗi hakan ba, sai dan sabida yanda ya ga yanayin ƙasa ya canza, masu mulki ne kawai suke abin da suka ga dama a kujerar mulki, ba su damu da talaka ba.